أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau mun shiga rana ta bakwai na wannan azumi na shekarar 1443, kuma yau muna ranar Juma'a, shine ranar 6 ne ko 7? Yau 8 ne ga watan Maris ko shekarar 2022. Muna cikin Suratul An'am. Jiya mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 141, wanda na ce akwai faɗin Allah subhanahu wa ta'ala da ice wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. Farkon ayar, wa huwa alladhi ansha'a jannatin ma'arushatin wa ghayra ma'arushat wan nakhla waz zar'a mukhtalifan ukuluhu waz zaytuna war rumana mushtabihan wa ghayra mutashabih kulu min thamarihi idha athmar wa atu haqqahu yawma hasadihi wa la tusrifu. Mun ga yadda Allah maɗaukakin sarki ya yi mana bayanin irin ni'imomin da ya yi mana na fitan mana da abubuwan da ɗan adam yake buƙata, wanda kusan rayuwarsa ba za ta tafi daidai ba idan babu wannan. Amma kafin mu ga ƙarshen ayar, za mu ji abin da Allah ta'ala ya faɗa aya ta 143, a 142 kenan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن الأنعام حمولة وفرشا. كلوا من ومن الأنعام حمولة وفرشا. كلوا مما رزقكم الله ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين.
To can inda Allah maɗaukakin sarki ya ce bayan ya kawo mana irin ni'imomin da imana na saman mana da tsirrai, da waɗanda suke yin ‘ya'ya a kwance, da wanda sai sun miƙe suke yin ‘ya'ya, da wanda mu muke shukawa da kanmu, da kuma wanda Allah shi ne yake fito mana da su ba tare da mun sha wata wahala ba. Wanda muka shuka ɗin ma Allah ne yake fito da su, amma akwai tsirran da duk shekara an aka yi ruwa Allah zai fito da su. Ba sa buƙatar a yi musu noma, ba sa buƙatar a yi musu kunya, ba sa buƙatar a barbaɗa musu taki. Allah zai fito da su kuma akwai amfaninsu. To a ƙarshe dai sai Allah ya ce wala tusrifu. In kun yi noma ku ba da haƙƙin Allah. In kun samu abin da za ku ci, ku ci ku gode wa Allah. Amma sai ce wala tusrifu, kada ku yi israfi. Innahu la yuhibbul musrifin, domin Ubangiji baya son masu yin israfi. Ƙarshen wannan ayar da aka ce la yuhibbul musrifin, wannan ya nuna duk mutumin da yake yin barna to Allah zai hukunta shi. Kuma barnan nan tana ɗaukan ma'anoni da dama. Daga cikin malamai akwai wanda suka ce da Allah ya ce wala tusrifu, wannan faɗin hani ne ga biran yin barna akan komai. In za ka ci abinci ka ci daidai cikinka. Idan za ka sa sutura ka sa daidai yadda ya kamata ka sa. Duk abin da ko zama ne ake yi a majalisa, an hana ka yi zaman da za ka takura wani. In kai wannan ka yi israfi. In wanka za ka yi ko da na ibada ne, wankan janaba, ka yi amfani da ruwan da za a ce ba ka yi barna ba. In alwala za ka yi, ita ma kakkai mata israfi. Sannan akwai wala tusrifu na cewar kar ka ba da sama abin da ya kamata ka bayar. Ka ba da sama da abin da ya kamata ka bayar, shi ma israfi ne. Kuma in ka tashi za ka bayar, kar ka bayar da ƙasa da abin da ya kamata ka bayar, musamman ma a wajen haƙƙin Allah. An ce wanda bai ba da zakka ba ya yi ɓarna, ya shiga cikin marowata. Kamar yadda na faɗa, wasu daga cikin malamai sun ce wannan ayar ƙarshenta wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifin, ana yin ishara ne zuwa ga Abin da ya faru ga Thabit ibn Qais, Ibn Jurayj shine ya kawo wannan asar ɗin, cewar Thabit ibn Qais sahabi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. An yi magana akan ciyarwa, an yi magana akan falalar ciyarwa, sai je gonarsa akwai gindin dabino guda 500, gindin dabino 500. Watan duk wanda Allah ya ba arzikin dabinon da ya kai gindi 500 mawadaci ne, mai arziki ne. Saboda ka shuka dabino har ya fito ka ci 'ya'yansa ba ƙanƙanin aiki ba ne. Shi sa ma wasu ke cewa wanda ya shuka dabino ba shi yake cin 'ya'yansa ba. Amma dai a yanzu a zamanance Allah ya ba da hikimomi da ake shuka dabino a ɗan ƙanƙanin lokaci kuma a ci 'ya'yansa. To amma rainansa yadda zai girma har ka samu 'ya'ya yana da wahala. Shi sa za ku ga lokacin da Salmanul Farisi ya musulunta, kuma ina bawa a lokacin, yana ƙarƙashin wani Bayahude, da aka yi masa mukataba, ka kawo kaza ka zama ɗa. Daga cikin abin da aka ce bayar, zai ba da ukiya 500, zai dasa dabino gindi 500, kuma a tabbatar da bawan da ya mutu. In wani ya mutu sai an mai da shi. Ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya ce a yi maka karo karo, kowa i kawo gudunmawa gwargwadon abin da zai bayar. Aka je aka bayar. Sai maganar shuka, siyan fasila ɗin ma zaman kansa ike yi. Annabi ya ce to kowa ya kawo gudunmawa, wani ya kawo ɗaya, wani ya kawo biyu, wani ya kawo uku, har aka tara guda 500 ɗin. Bayan an tara an gaya masa, ya ce to ku jira ni, ni zan ƙaddamar da dashen. Saboda dashen dabino in aka ƙaddamar da shi aka yi, in ba a yi sa'a ba cikin 500 da wuya 300 su kai. Sai Annabi ya ce ni zan ƙaddamar. Annabi ya zo ya ƙaddamar, tun da ya dasa nasa da hannunsa mai albarka, duk wanda ya dasa sai ya ɗausa na albarkar hannun manzon Allah. Gabaki ɗayan gindi 500 ɗin nan duk ya kai. Salman al-Farisi ya sami ‘yancinsa. To shi wannan sahabi Thabit ibn Qais da izo lokacin cin dabino ya yi, sauka kenan, za a yi saukar dabino. Maimakon a dinga saukewa da kaɗan kaɗan, gindi 5 a sauke, in kaiwa kasuwa za a yi, in busar da shi za a yi, a fara yadda za a yi, sai ce a sauke 500 ɗin duka a lokaci ɗaya. Ya nemo ma'aikata i biya su. Bayan an gama sauke dabinon ya ce duk wani mabukaci ya zo ya ɗiba. Ya sadaukar da dabinon gabaki ɗaya, bai ba wa 'ya'yansa ko da ƙwaya ɗaya ba. To shine aka ce ya yi israfi. Aka ce wala tusrif, kar ku yi israfi. Ya za ka kwashe dukiyarka gabaki ɗaya ka ba mutanen gari, ka ƙi barwa 'ya'yanka komai? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka bar 'ya'yanka cikin wadata ya fi ka bar su cikin talaucin da za su dinga roƙon mutane. Kenan idan Allah ya baka dukiya, ka kai wa 'ya'yanka mugunta, su ma 'ya'yanka ka su maka mugunta. Wace mugunta 'ya'yanka za su yi maka? Su zama to ba su yi maka biyayya, kuma suna son su samu dukiyarka domin su je su yi abin da Allah baya so. Shi sa ake son a kula da tarbiyyar 'ya'ya. Ka yi iya abin da za ka iya, ka ba su ilimin addini, ka ba su ilimin zamani, ka koya musu sana'a, sannan ka bi su da addu'a. Domin 'ya'ya musamman a wannan zamanin suna buƙatar addu'a. Yadda za ka sa goshinka a ƙasa kana neman Allah ya biya maka wata buƙatarka, haka ya kamata ka dinga wa 'ya'yanka addu'a a cikin sujjada. Wani zai ce to ani ban iya larabci ba, ka yi da Hausa. Allah ya shirya maka 'ya'yanka. Saboda duk wanda 'ya'yansa suka zamanto ba shiryayyu ba, in yana raye yana cikin baƙin ciki, yana cikin damuwa. Kusan haka wannan sahabi ya ba da dukiyarsa, sai aka ce abin da bai yi daidai ba, don ba ba da dukiya ga baki ɗayanta, musamman ma in kana da wanda suke da buƙatar wannan dukiyar. Sa'id ibn al-Musayyib da shi da Muhammad ibn Ka'ab al-Qurazi sun ce da Allah ice wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifin, abinda ake nufi la tamna'u sadaqa fata'su rabbakum, kak ku ki ba da zakka. Duk wanda ya ki ba da zakkar dukiyarsa ya saba wa Allah. Sannan an samu kamar bayanin da ya gabata, la tusrifu ay fil akli, kada ku yi israfi wajen cin abinci, domin cin abinci fiye da abin da kake da buƙata yana taɓa lafiyar jiki, yana taɓa lafiyar hankali. Shi sa Ubangiji mai girma ɗaukaka wani gun yake cewa wa kulu washrabu wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. Kuma ya zo a cikin Sahihul Bukhari wani hadisi mu'allaqi, Annabi yana cewa kulu washrabu Walbisu min ghairi israfin wala makhyala. Ku ci, ku sha, sannan ku ɗinka tufafin da za ku sa, amma kar ku yi ɓarna kuma kar ku nuna taƙama, kar ku nuna kun fi kowa. Sannan Ubangiji ta'ala ice wa minal an'ami. Wannan atsafi ne a wa huwa allazi ansha'a jannatin ma'arushatin. Yadda Allah ya halitta muku, ya ƙirƙiran muku, ya farar muku da gonaki, wanda ba ku da ikon ku farar da gonakin nan idan ba Allah ya farar muku da su ba. To minal an'ami, a cikin dabbobin ni'ima ma Allah ya halitta muku na nau'i na dabbobi iri daban-daban. Akwai hamulatan, akwai dabbar da ana iya ɗora mata kaya, akwai dabbar da ana iya yin aiki da ita. Ana ɗora jaki kaya, ana ɗora raƙumi kaya, ana noma da saniya kuma ana ɗora mata kaya. Shine ce wa minal an'ami hamulatan, watan a cikin dabbobin ni'ima akwai dabbobin da ake iya ɗora musu kaya kuma suna iya ɗauka. Wa farshan, akwai kuma dabbobin da ike ƙanana ne ba a iya ɗora musu kaya, ba a iya noma da su, ba a iya aiki da su, kamar ƙananan bisashe, tinkiya, rago, akuya, ɗan akuya. Allah ya ce kulu mimma razaqakumullah, ku ci daga abin da Allah ya azurta ku. Wala tattabi'u khutuwati shaytan, kada ku bi hanyoyin shaiɗan. Waɗanne ne hanyoyin shaiɗan? Ku ware ku ce wannan haramun ne, wannan halal ne, irin yadda Larabawa suke yi, suka ware wacce za a iya hawa da wacce ba za a hau ba, da wacce namanta ya zama haram ga mata amma ya zama halal ga maza, ga wanda nonanta ne kaɗai ya halatta ga maza amma namanta bai halatta gare su ba, ko kuma mata ya halatta gare su, maza bai halatta gare su ba, da kuma irin waɗanda ake bari a ce sun zama na gumaka ba za a kwaɓe su ba. Duk barnar da za a yi sai a ce waɗannan na gumaka ne, a ƙyale su. To wannan Allah ya ce kar ku yi haka, ku ci daga abin da Allah ya azurta ku, amma kada ku bi hanyoyin shaiɗan. Wannan yana nuna mana duk wani abu wanda za a ce ka yi ka saba wa Allah, ka yi amfani da ko dai kayan da aka noma ko kuma dabbobi da Allah ya halitta, kar ka yi. In wani ya ce da kai zan baka magani ko wani laƙani buƙatar ka za ta biya, amma sai an siyo baƙar kaza, kar ka siyo. In dai buƙata ce za ta biya in aka yi amfani da kaza, to in an yi da ja, in an yi da baƙa, duka ɗaya ne. Idan aka ce da kai buƙatar ka ba za ta biya ba sai ka je ka zubar da jini akan kabarin wane sannan Allah zai biya buƙatar, kar ka yi wannan. Duk wani abu wanda aka kawo maka shi aka kudunduno maka aka ce buƙatar ka za ta biya, kar ka yadda ka yi. In magana biyan buƙata kake nema, to ka nema gurin Allah, domin Allah shine yake biyan buƙata, shi yake biya buƙatar kowa da kowa. Allah subhanahu wa ta'ala shi ya ce a roƙe shi, kuma ya yi alƙawarin duk wanda ya roƙe shi zai amsa masa. Wa idza sa'alaka ibadi anni qarib anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'ani. Allah yana amsa kiran duk wanda ya kirawo shi kuma zai amsa masa. Kuma daga cikin abin da Allah yake fushi da shi, bayi su ji ba su da buƙata gurin Ubangiji, su kasa roƙonsa, su kasa yin addu'a. Don haka ka yi addu'a, ka roƙi Allah kai tsaye. Kuma za ka iya yin tawassuli da addu'ar wanda kake wa kyakkyawan zato. Bayin Allah ne na kirki, ka je ka ce da su ina neman ku sanya ni a cikin addu'a, Allah ya biya min bukatata. Za ka iya cewa da wani yi min addu'a ta musamman saboda bukatata, wannan ya halatta. Za ka iya karanta Alƙur'ani ka roƙi Allah, Allah ya biya maka bukatarka. Ka roƙi Allah da sunayensa, ka roƙi Allah da siffofinsa, sannan ka yi tawassuli da ayyukanka na kirki, duka roƙi Allah, Allah ina biyan buƙata. Wala tattabi'u khutuwati shaitan, kada ku bi hanyoyin shaitan. Innahu lakum aduwwun mubin, shi abokin gaba ne gare ku, kuma adawar shaiɗan da gabar shaiɗan a fili take, ba ɓoye take ba. Sannan Ubangiji ta'ala ice
ثمانية أزواج من الضأن اثنين ومن المعز اثنين. قل أذكرين حرم أم الأنثيين أما اشتملت عليه أرحام الأنثيين. نبئوني بعلم إن قل آلذكرين حرم أم الأنثيين أما اشتملت عليه أرحام الأنثيين أم كنتم شهداء إذ وصاكم الله بهذا فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا ليضل الناس بغير علم إن الله لا يهدي القوم الظالمين.
Thamaniyata azwajin, Allah ya halitta muku nau'i na dabbobi guda takwas, su ne thamaniyata azwaj. Min ad-da'ani ithnain, daga cikin tumaki akwai guda biyu, mace da namiji. Wa minal ma'az ithnain, a cikin awaki akwai guda biyu, akwai namiji akwai mace. Allah shine ya halicci waɗannan dabbobi. Kun ga ka ce cikin tumaki akwai guda biyu, mace da namiji, cikin awaki akwai guda biyu, mace da namiji, sun zama nawa in ka haɗa? Huɗu. To su Larabawa da suka haramta wa kansu banda kaza, banda kaza, banda kaza, sai Allah ya ce a cikin waɗannan dangogi na dabbobi da Allah ya halitta muku guda huɗu daga cikin takwas ɗin da aka faɗa a farko, ƙul, tambaye su ya ma'aikin Allah, ka ce da su a zakarai ne harrama, a cikin abin da kuka haramta wanne ne Allah ya haramta? Mazajen ya haramta, amil unthaye ne ko kwa matan? Maza Allah ya haramta ice kar ai amfani da su, ko kwa matan ya ce kar ai amfani da su? Amma shtamalat alaihi arhamul unthayaini, ko kuma abinda mahaifar matayen ta kunsa shi Allah ya haramta. Tunda dabba in ka kalle ta, in mace ce in namiji ne, sai mace da namiji sun haɗu sannan ake samun ciki. To in ka ce ba mazan aka haramta ba, ba matan ba, to abin da ke cikin matar shi Allah ya haramta, abin da ke cikin shi ma ɗayan biyu ne, ko na namiji ne ko kuma mace. To ne ne Allah ya haramta? Nabbi'uni bi ilmin, ka tambaye su ka ce to ku bani labari amma na ilimi, ba na jahilci ba. In kuntum sadiqina, in kun kasance masu gaskiya cikin wannan da'awar da kuka yi. Lokacin da wannan ayar ta sauka, akwai wani mutum da ake cewa da shi Abul Ahwas, an ce sunansa Malik ibn Auf ko kuma Auf ibn Malik. Tun kafin zuwan musulunci su ne manya-manyan wanda suke cewa wannan ne haram, wannan ne halal. Wanda Allah ya ce wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhib hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala Allah alkadhib. Kada ku yadda ku dinga faɗar abinda kawai bakunan ku suke wasaftawa, ku ce wannan halal ne wannan haram ne, domin ku yi wa Allah ƙarya. To wannan mutumin yana daga cikin mutanen da aikinsu kenan wannan aikin. Idan Larabawa suna son a halatta ko a haramta, gurinsu suke zuwa. Shi ne yake cewa wannan halal ne wannan haram ne. Sai aka saukar da wannan aya, sai aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambaye su su ba da dalili. Wannan haramce haramcen da suke cewa wannan halal ne wannan haram ne, daga Allah ne ko daga gare su ne? Da annabi ya tambaye Abul Ahwas, sai ya ce to ni ma dai ba ni da abin da zan ci. Sai ce to ka bani dalilin cewar wannan haram ne wannan halal ne, kuma ina son ka bani dalili na ilimi. Sai ce ina dai jin ka, ci gaba da bayani. Ba shi da hujja, ba shi da abin da zai faɗa. Sannan Allah ya ƙara cewa wa minal iblis ithnaini, sannan kuma shine ya halitta muku nau'i guda biyu daga raƙuma, akwai raƙumi akwai raƙuma. Wa minal baqari ithnaini, a cikin dabbobi ma nau'i biyu Allah ya halitta na shanu kenan, akwai saniya akwai sa. Qul azzakaraini harrama, ce ne da su mazan Allah ya haramta ko ko matan? Amma shtamalat alaihi arhamul unsayni, ko kuma abin da mahaifar matan ta kunsa shi aka haramta, watan abin cikin aka haramta ko ko wanda ya fito waje.
Am kuntum shuhada, ko kuma kuna nan kuna halacce, idh wassakumullahu bihadha, lokacin da Allah ya muku wasici da wannan. Watan wannan bayanin da kuke na cewar wannan halal ne, wannan haram ne, Allah ne ya ce? In kuma Allah ne ya ce, yaushe aka yi? Kuna nan? Kuna da wani dalili da za ku bayar na cewar Allah maɗaukin sarki shine muku wasiya da wannan? Faman azlam mimman iftara ala Allah kadhiban, wane ne yafi zalunci fiye da wanda ya kirkira wa Allah ƙarya ya danganta ta ga Allah, li yudhillan nasa bighairi ilmin, domin ya batar da mutane ba tare da ilimi ba. Inna Allah la yahdi al-qawma adh-dhalimin, Allah baya shiryar da mutanen da suke azzalimai. Malam Ibn Kathir a ƙarƙashin tafsirin wannan ayar ya ce wannan wani bayani ne Allah yake yi, yake kuma fito mana da shi na jahilcin Larabawa kafin musulunci cikin abubuwan da suke haramta wa kansu na daga dabbobin ni'ima, da kuma karkasa su da suka yi kashi-kashi. Haka na kayan gona suka kasa shi kashi-kashi, wannan suka ce na Allah ne, wannan suka ce na gunki ne. To waɗannan abubuwan gabaki ɗaya, kamar yadda malam ya faɗa, dukkaninsu babu wanda Allah ya haramta. Allah bai haramta matan ba, bai haramta mazan ba. Da mazan da matan gabaki ɗayansu Allah ya halicce su ne saboda ɗan adam ya yi amfani da su, a ci ko a hau, a yi amfani da nono ko a yi amfani da nama ko a yi amfani da fata ko a yi amfani da sauran dai abubuwan da Allah ya halitta a jikin waɗannan dabbobin. Wannan ya yi daidai da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala cikin suratul Zumar, wa anzala lakum minal an'ami thamaniyata azwaj. Daga cikin dabbobin ni'ima Allah ya halitta muku nau'uka guda takwas. Shine biyu a tumaki, biyu a awaki, biyu a raƙuma, biyu a shanu. Kun gan ka haɗa su sun zama guda nawa? Takwas. Sai Ubangiji ta'ala ice ƙul.
قل لا أجد فيما أوحي إلي محرما على طاعم يطعمه إلا أن يكون ميتة أو دما مسفوحا أو لحم خنزير فإنه رجس أو فسقا أحل لغير الله به، فمن اضطر غير باغ ولا عاد فإن ربك غفور رحيم.
Ubangiji ta'ala ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ƙul, gaya musu ka ce da su, la ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman, ni kam cikin abin da aka yi wahayinsa zuwa gare ni, ni ban samu wani abu wanda yake haram ba, ala ta'imin, an haramta wa wani a ce kada ici, ya ta'amuhu, wanda yake nufin zai ci, illa ay yakuna maitatan, abin da aka haramta sai idan ya kasance mushe ne, au daman masfuhan, ko kuma jini mabiwuka, au lahama khinzirin, ko naman alade, fa innahu rijsun, naman alade kazanta ne, dauɗa ne, au fisqan uhilla li ghairi llahi bi, ko kuma wata dabba ta fasikanci wacce aka kirawo sunan wani Allah lokacin da za a yanka ta, ko dai dabbar an yanka ta don gunki ne, ko kuma an yanka ta don a yi wani tsafi. To waɗannan su ne iya abin da ni Allah ya haramta min, iya abin da na sani kenan cikin abin da aka yi min wahayi. Sai Allah ta'ala ya ce fa man ittara ghayra baghin, duk wanda ya zamanto ya buƙatu amma ba mai ƙetare iyaka ba ne lokacin da ya zamanto ya buƙata ɗin, shine ghaira bagin, ba zalunci yayi ba, wala adin, ba ko mai ƙetare iyaka ba, fa inna rabbaka ghafurur rahim, hakika ubangijinka mai gafara ne ko mai jin kai. Wannan ayar qul la ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman ala ta'imin yat'amuhu, za ga abubuwan da aka ce an haramta wa mutum ya ci, akwai mushe, akwai jini, akwai naman alade, akwai abin da aka yanka ba da sunan Allah ba. Guda nawa kenan? Hudu. To waɗannan su ne iyaka Abin da Allah ya haramta daga cikin abin da ake ci? Ayat suratul ma'ida ta kawo su, sannan kuma wasu hadisai da suka zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam sun zo da bayanin wasu. To amma ya za ka yi da wannan ayar, ya kuma za ka yi da na cikin suratul ma'ida? In mai karatu ya kalla ya haɗa su guda biyu, sai ya ce kamar akwai tufka akwai warwara a cikin Alkur'ani, ko babu tufka babu warwara, domin Ƙur'ani dukkaninsa daga wajen Allah yake. Duk abin da Allah ya faɗa cikin Alkur'ani haka yake. Sai dai wani lokacin akan samu abin da ake cewa da shi taqayid. Wata ayar sai ta zamanto mutlaka ce, sai wata ayar sai ta zo ta yi taqayidinta. Wata ayar takan zama amma ce, sai wata ayar ta zo ta yi taksisi. Wata ayar takan zama an faɗe ta amma sai a zo a shafe ta. Wato in mun ce taqayid, akwai abin da zai zo kamar inda aka ce wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma, barawo da barauniya a yanke hannayensu. Daga ina za a yanke? Kun ga wannan ayar mutlaka ce, amma sai nassi na hadisin manzon Allah sai ya taqayidi, aka faɗi yayin da za a yanke. Akwai ayar da za ta zo ta yi bayanin hukunci, sai kuma wata ayar sai ta zo sai ta shafe. Ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw mithliha. Allah ina yin wannan. Don haka babu karo tsakanin ayoyin suratul ma'ida da ayoyin suratul an'ami, musamman ma in ka kalli suratul an'ami. Suratul an'ami sura ce makkiya, a Maka aka saukar da ita gaba ɗayanta. Ita kuma suratul ma'ida an saukar da ita a Madina. Wace ce gaba? Surar da aka saukar a Maka ita ce a gaba, surar da aka saukar a Madina ita ce a baya. To a nan gurin kada ka ce in aka samu ɗaya ya gabata ɗaya izo daga baya, sai a ce wanda izo daga baya ya shafe wanda ya gabata. To a nan ba haka ba ne. Wannan ayar kulla ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman ala ta'imin yat'amuhu illa an yakuna maitatan aw daman masfuhan aw lahma khinzirin fa innahu rijsun aw fisqan uhilla li ghayri llahi bihi. Wani abu ne ya faru, zuwa aka yi ana jayayya da Annabi sallallahu alaihi wasallam akan cewar wannan abin haramun ne, wancan abin halal ne. Sai Allah yi masa wahayi ya ce a duk abin da suka faɗa suka ce wannan haram ne wannan halal ne, ba haka ba ne. Ga iya abin da Allah ya haramta su ne waɗannan abubuwan guda huɗu. Kun ga wannan maganar ta ƙare kenan, an gama da ita. Sannan da aka dawo Madina sai aka ƙara bayanin wasu abubuwan wanda ba sa cikin wannan ayar, wanda su ma Allah ya haramta su. Shi sa malamai suke cewa an yi ittifaki bayan waɗannan abubuwan da Allah ya haramta, sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta zo da haramcin wasu abubuwan. Daga ciki akwai giya. Sunna ta zo da haramcin giya, kamar yadda nassin Alkur'ani ya zo da haramci na giya. Sannan sunna ta zo da haramcin cin biri, ta zo da haramcin cin duk wani abu wanda yake sunansa najasa. Duk najasa haramun ne mutum ya ci. Yanzu idan za a ce da kai akwai wani abinci da ake haɗa da fitsari, haramun ne mutum ya ci. Inda za a ce akwai wani magani da ake haɗawa da najasa, sai ka ce haramun ne. Wani yake tambaya ta yake cewa akwai wani magani da ake haɗawa amma da bayan gidan ɗan adam ake haɗawa. Na ce me ake da shi, shafawa ake ko ci ake? Yace ana shafawa ana ci. So kaga ya zama haram, ba za a ci ba, domin Allah maɗaukin sarki bai sanya warakar wannan al'umma ba cikin abin da ya haramta mata. Yanzu da za ka ce akwai maganin da ake haɗa amma sai an haɗa da giya, wannan maganin sai a ce a bashi. Sai wasu suka ce to ai akan yi rashin sa'a mutum ya ci kifi kaya ta makale masa, kuma duk ruwan da zaka kurɓa ba za ta tafi ba, duk kokon da zaka sha ba za ta tafi ba, amma ka kurɓi giya sai ya tafi. Kaga wannan ya zama watan shedanci ne a nan. Da giya da ruwa, in ba dai a wajen haramci ba, giya ruwa ce ko ba ruwa ba ce? Ruwa ce, amma ruwan giya. Da ka kurɓi ruwan giya ƙaya ta tafi, me yasa ba za a samu koko ba a tsinka shi ya zama kunun zaƙi, ya zama farau farau, sai a kora sai ya tafi? Saboda haka duk abin da yake haramun ne ba a magani da shi. Kun ga sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ta zo da wannan. Sannan ya zo a cikin mu'jam na Imam Tabarani, Mu'jamul Kabir, kamar yadda zo a cikin Musnad na Imam Ahmad dan Hanbali, shi ma cewar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haramta cin duk wani abu wanda yake Da fiƙoƙi. Duk dabbar da take mai fiƙa, kamar dangin mage, zaki, damusa, wannan dangin gabaki ɗayansu Annabi ya ce haramun ne a yi amfani da su, ba a cin su. Sannan hani dai a cikin wannan littattafan na hadisi ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewar dukkanin dabbar da take farauta da faratunta, dabba wacce take amfani da ƙwamborai ko farce ko baki wajen farauta, kamar dangin mikiyoyi irin su shaho, kun ga ai tana yin farauta ne da faratunta, tana yin farauta da bakinta. Waɗannan gashi suna cikin nau'i na tsuntsaye, amma an haramta a yi amfani da namansu. To kun ga za mu iya cewa abubuwan da Allah ya haramta, akwai wanda Ƙur'ani ya nassanta, akwai wanda kuma sunna ta Annabi ta nassanta. Kuma abin da ya zo a cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sahihiyar sunna, ba shi da bambanci da abin da ya zo a cikin Alƙur'ani. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam shine yake bayanin Alƙur'ani, shi yake Ƙur'ani sharhi, shi yake wa Ƙur'ani bayani, domin shi aka saukarwa. Kuma kuskure ne wani ya ce iya abin da Alƙur'ani ya haramta za mu taƙaita a kansa, abin da manzon Allah ya haramta ka ce babu ruwanka da shi. In kai haka za ka zame, don ba za ka iya gane Alƙur'ani ba tare da sunnar Annabi ba, ba kuma za ka iya gane sunnar Annabi ba tare da Alƙur'ani ba, domin haka suke tafiya ga baki ɗaya. Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim. Annabi shine yake bayanin abin da ya zo a cikin Alƙur'ani. Kuma nassi na Alƙur'ani ya ce wa ma atakumur rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu. Duk abin da Annabi ya zo muku da shi ya ce gashi ku karɓa, abin da ya ce ku bari nan take ku bari. Saboda haka Suratul Ma'ida haramcin da ya zo a cikinta ƙari ne akan wanda ya zo a cikin Suratul An'ami wanda muka karanta a yau. Hurrimat alaikumul maitatu waddamu wa lahmul khinziri wa ma uhilla li ghairi llahi bihi wal munkhaniqatu wal mawqudhatu wal mutaraddiyatu wan natihatu wa ma akala as-sab'u illa ma zakaitum wa ma dhubiha ala an-nusubi wa an tastaqsimu bil azlam dhalikum fisq. Kun ga waɗannan su ma jerin abubuwa ne wanda Allah ya haramta a cikin waɗannan ayoyi ko kuma a cikin waɗannan sura ta Ma'ida. Sannan sai Ubangiji mai girma ɗaukaka ice:
وعلى الذين هادوا حرمنا كل ذي ظفر ومن البقر والغنم حرمنا عليهم شحومهما إلا ما حملت ظهورهما أو الحوايا أو ما اختلط بعظم، ذلك جزيناهم ببغيهم وإنا لصادقون.
To waɗancan ayoyin da suka gabata suna bayanin abubuwan da Allah ya haramta wa al'umman musulmi ne. Wannan kuma ayar da muka karanta tana bayanin abin da Allah ya haramta Yahudawa. Su Yahudawa wasu irin tantiran mutane ne. Duk wani abu da ka ji an ɗora musu, su suka jawo kansu. Abin da ya sa suka gamu da matsala saboda sun fiya ƙirƙire-ƙirƙire, sun fiya tone-tone. Shine mu a cikin wannan al'ummar lokacin da ake saukar da wahayi, Annabi ya ce in na yi shiru ban ce muku i ko a'a ba, ku ƙyale ni. Kada ku dinga yi min tambaya ku ce ya kaza ya kaza, a saukar da aya ta haramta abin. Kada da abu halal ne a haramta muku. Shi sa ake cewa wasa kata an ashiya rahamatan bikum min ghairi nisyan fala tabhathu anha. Ya ayyuhal ladhina amanu la tasalu an ashiya in tubda lakum tasu'ukum wa in tasalu anha hina yunazzalu alquran tubda lakum. Dan haka kada ku dinga yin tambaya wacce ba ta da amfani. Duk da mu yanzu zaka iya yin kowace irin tambaya tunda an gama saukar da wahayi, annabta ta ƙare, manzanci ya ƙare bayan zuwan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ko manzan Allah ya riga ya koma duniya. Duk abin da kake da buƙata ka sani game da wannan addinin, halal ko haram, an riga an gama bayaninsa. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Duk abin da kake da buƙata kake so ka sani game da wannan addinin an gama yin bayaninsa. Amma duk da haka ko a wannan zamanin an hana yin tambaya ta ta'annuti. Duk tambayar da baka buƙatar kai aiki bayan kayi ta kakkai.
Duk tambayar da in ka yi ta ba za ta ƙara maka ilimi ba, kakka yi ta. Duk tambayar da in ka yi ta za a gane baka da ladabi, baka da kirki, kakka yi ta. Wani ya zo gurin wani malami ya ce, ala gafarta malam, tambaya ce da ni. Ya ce, me tambayar ka? Ya ce, wai babar Iblis ya sunanta ne? Wannan tambayar me amfaninta? Malamin sai ice da shi, to ban halarci ɗaurin auren ba. Inda na halarci ɗaurin auren na san da wa aka ɗaura. Zai gane sunan uban, zai gane sunan uwar. To tunda bana nan aka yi ɗaurin auren, to kaga ban san sunan babarsa ba. So an hana irin wannan tambayoyin. Kamar yadda zai zo ya tambaye ka, an ce ya ce da kai ya sunan babar Annabi Nuhu alaihi salam, ya sunan baban Annabi Nuhu. Iya amsar da zaka iya bashi sai ka ce baban Annabi Nuhu shine Annabi Adam, ko shine babansa, domin shine babansa na farko. Babansa fa Hawwa. To ragowar fa a wacce ta haife, sai ka ce ban sani ba. Kuma rashin sanin wannan amsar ba zai cutar da kai ba, ba zai kare ka ba. Kamar yanzu da aka yi magana akan Ashabul Kahfi, Alkur'ani ya faɗi suwaye Ashabul Kahfi, ya faɗi cewar su adadi kaza ne, kuma an yi saɓani tun a wancan lokacin adadinsu. Wasu sun ce su kaza ne, wasu sun ce su kaza ne tare da karansu. To sai wani ya zo ya ce da Allah yana son ka gaya masa sunayensu, ya sunayen Ashabul Kahfi, sai ka ce ban sani ba. Tunda in ka san sunan ko baka san sunan ba, ba abin da zai kare ka ba, abin da zai rage ka. Domin sanin sunayensu babu aiki a ciki. Kuma sannan babu wata falala wacce ta zo wacce aka ce in ka san sunayensu kana da lada kaza. Saboda haka akwai abubuwan da tambaya a kansu ba lallai ba ne, kuma tambaya a kansu yakan zama matsala. Shi sa lokacin Imam Malik akwai tambayoyin da ake yi. In ka je Iraki akwai manyan malamai, saboda sun yi nisa da Madina, garin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma sun yi nisa da hadisai, hadisan da suke zuwa can ba su da yawa. Dalili, ana taka tsantsan wajen karɓa hadisi domin kada a zo da hadisin ƙarya. Sai aka sanya dokoki masu yawa, kafin ka zo ka kawo hadisi a karɓa za a sha wahala. Sai zamanto akwai matsalolin da ake yin fatawa sai dai a yi ta ƙiyasi. To ana yin abin da bai faru ma ana tambaya, in kaza ya faru ya za a yi, sai a nemo hukunci. To shi kuma Imam Malik a makarantarsa a Madina wacce take cikin masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, in aka yi mata tambaya aka ce me hukuncin kaza, in ya tabbatar bai faru ba sai ya ce ya faru. In aka ce bai faru ba sai ya ce sai ku bari sai ya faru sai ku zo mu nema muku hukunci. Amma yanzu tunda bai faru ba, ba buƙata. To akwai tambayoyin da ba a buƙatar su. Shekarun baya akwai wanda suka dinga bincike haka kawai, sai mutum ya zo ya tambaye ka sai ce takalmin nan naka wai da wace fata akai? Takalmin da kake sa da wace fata akai? In ka ce baka sani ba sai ce to ai akwai yiwuwar ya zama fatar jaki, akwai yiwuwar ya zama fatar abu kaza, shikenan sai ya ruɗa ka. Ko kuma wani mutum ya ƙura wa hularka ido, wanda ya ɗinka hula ba abin da ya haɗa shi da wani addini in ba addinin musulunci ba. Mu dai sanin masu ɗinka hula, musamman irin hulan da muke sawa, su waye suke ɗinkawa? Musulmi. To in musulmi ne yake ɗinka hula, ya za ka yi tunanin zai ɗinka wani abu wanda zai ci karo da addinin musulunci? Sai ya tsaya sai ya ƙura mata ido sai ya ce na ga wannan ba cross ba ne kuwa? Kaga wannan ta'annuti ne, ko bai kamata ba. Akwai abin da hankalin mutane ma baya kaiwa gare shi baki ɗaya, sai kai musu bayani nan da nan su gane ba tare da ka bi diddigin wani abu ba. To Yahudawa suna da irin wannan abubuwan na ta'annuti. Kun ga daga cikin ta'annutinsu sun ce suna son su ji zancen Allah, kuma Annabi Musa ya roƙi Allah, suka ji maganar Allah. Kuma wanda aka zaɓa suka ji zancen Allah ɗin wasu mutane ne waɗanda suke zaɓaɓɓu. Waktara Musa 70 rajulan limiqatina, mutum 70 wanda suka fi kowa kirki, suka fi kowa nagarta, su aka tafi da su. Da suka ji maganar Allah sai suka ce a abin haka ike, ka sa mu gan shi, kuma in ba mu gan shi ba wallahi wannan zancen ma da muka ji ba mu yadda ba. Shine nan take tsawa ta kama su. To irin wannan abubuwan da suke ta yi, su ƙirƙiri wannan, su ƙirƙiri wannan, sai Allah ya ɗora musu. Shi sa Allah ya ce kullu ta'ami kana hillan li bani Isra'ila illa ma harrama Isra'ilu ala nafsihi min qabli an tunazzala at-taura. Komai da halal ne gare su. In ka ga wani abu ya zama haram, to su ne suka jawo ya zama haramun din. To sai Allah ya ce wa alal ladhina hadu, su ko waɗanda suka ce su Yahudawa ne, haramna kulli dhi zufurin, mun haramta musu duk wani abu wanda yake mai faratu.
Wa minal baqari, kuma abin da ya shafi shanu kuwa, wal ghanami, da ƙananan busashe, su ne tumaki da awaki, haramna alaihim shuhumahuma, mun haramta musu cin kitsansu. Watan za su iya cin nama wanda yake gaure da kitse, amma ba za su ci kitse ba, ba za su ci kakidi ba. Kun ga har zuwa yanzu nan in dai bai Yahude bai shiga addinin musulunci ba, to haramun ne ya ci bota. Ba zai ci bota ba, irin su cheese, su wane ne, duk wannan dangin na kayayyakin mayuka da ake sarrafawa a sa a takarda ko a sa a leda ko a sa a gwangwani, wanda mu muke shafa a biredi mu ci, ko kuma za a yi wani cincin ko za a yi wani abu a amfani da shi, su Allah ya haramta musu. Illa ma hamalat zuhuruhuma, sai dai abin da bayan dabbobi ya ɗauka. Kun ga naman gadon baya zai wahala ka raba shi da kitse. In dai naman gadon baya ne zai wahala ka raba. Me yasa ya zamanto naman gadon baya ake cewa ya fi taushi, ya fi daɗi? Ai saboda ina da kitse a jikinsa. To kitsensa a cuɗanye yake da shi. In ka ce za ka ware kitse, za ka ware nama daga naman gadon baya, sai dai ka fasa ci. Sai aka ce to wannan an halatta musu. Awil hawaya, ko kuma kayan ciki. Kayan ciki, akwai nau'i na kayan ciki ko akwai wani gurare a cikin dabba, a cikin naman kayan ciki wanda baya rabuwa da mai, baya rabuwa da kitse. To irin wannan shi ma an ce babu laifi sa iya ci. Aw makhtalata bi azmin, ko kuma ɓargo ko tantakwashi. Kun ga kitse ne amma ya riga ya cuɗanya da me? Da ƙashi. Ba yadda za a yanzu ka raba tsakanin tantakwashi da maiƙo. To wannan an halatta musu za su iya ci. Allah ya ce zalika jazainahu, wannan haramcin da kuka gani an musu, mun musu sakayya ne bi baghihim, saboda zaluncin su. Wa inna lasadiqun. Allah ya ce mu da muka yi wannan abin mun yi da gaske ne, kuma duk abin da muka yi mun yi shi ne akan gaskiya, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Daga cikin abubuwan da Allah ya haramta wa Yahudu, kun ga ba sa cin naman raƙumi kwata-kwata, haramun ne a gurinsu. Sannan ba za su ci jimina ba, sannan ba za su ci agwagwa ba, ba za su ci zalɓe ba. Sannan duk wata dabba wacce take yin amfani da faratunta wajen samo abin da za ta ci, ba za su ci ba. Shi yasa zuwa a cikin Sunan na Abi Dawud, wata rana sahabban manzon Allah sun je duba shi yana kwance ba shi da lafiya. Bayan sun je sai ya tashi zaune, ya musu wasu bayanai, sai kuma a cikin bayaninsa yake cewa la'anallahu Yahuda, Allah ya tsine wa Yahudawa, hurrimat alaihimu shuhum, an haramta musu cin kitse, fajamaluha, sai suka mai da shi bota. Watan an haramta musu kasu ci kitse, sai suka ce ba za mu ci kitse ba amma za mu ci kuɗinsa. Kamar mu ne aka ce haramun ne mutum ya sha giya, sai ce to ni ba zan sha giya ba amma zan yi sana'a sai da giya. Kun ga an ƙi cin biri an ci dila. Ko kuma haramun ne ka ci mushe, amma sai ka ce to ni ba zan ci ba amma zan kai masu ci. Ga wani sa ya mutu, mu musulmi ba ma ci amma bari mu gayyato wanda suke ci mu siyar musu. Kaji sai su mutu, kai baka ci ba tunda haramun ne a gurinka, sai ka je ka samu wanda suke cin mushe sai ka siyar musu. To da kai da ka ci kuɗin mushe da su da suka ci mushe duk kuɗin ku ɗaya, matsayin ku ɗaya a gurin Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la'anallahu al-yahuda, Allah ya tsine wa Yahudawa, hurrimat alaihimu shuhumu, an haramta musu cin kitse, fajamaluha, sai suka narka shi suka gyara, wa ba'uha, sannan suka je suka siyar, wa akalu thamanaha, suka ci kuɗin. Annabi ya ce inna Allah ta'ala idza harrama shay'an harrama bai'ahu wa akala thamanihi. Allah maɗaukin sarki idan ya haramta cin abu to ya haramta a siyar da shi, ya haramta a ci kuɗinsa. To a nan ne fuqaha'u suke magana cewar haramun ne a ci kare. Ya halatta wani ya siyar da kare? Suka ce haramun ne a siyar da kare, kare ɗaya ne ake iya siya, horarren kare, ƙwararren kare wanda aka koya masa gadi ko aka koya masa kiwo. To in ka tashi za ka siya ba karen ka siya ba, ilimin da karen yake da shi shi ka siya. Kare wanda za a iya gadi da shi, wanda shari'a ta yadda a siye shi ko a yi A ajiye shi a gida. To wannan suka ce za a iya siya. Mage fa, me matsayin cin naman mage? Haram, haramun ne cin mage. To ya halatta a siyar da mage? An yi wa Annabi tambaya, ya ce wannan ai yana daga cikin abubuwan da ba sayar da shi ake ba, mutane suna taimakawa junansu ne da shi. Shi sa in kana da mage a gidanka, in ta haihu, wani sai ce ina so, wancan ma ya ce ina so, wancan ma ya ce ina so, sai a karar da ita. To amma in an samu magen tamtam fa, a kun san magen tamtam ko? Ana cewa da ita ko ita ce magen juda, irin wacce ake samun nau'uka na wani abu na kayan amfani a jikinta. Kun san a cikin mage akwai magen daji wacce ake iya samun wani irin maiƙo a jikinta, maiƙon ana sarrafa shi ana yin magani da shi. Sannan a cikin dabbobi akwai dabbar da haka Allah ya halicce ta, cibiyarta sai ta kumbura, ta ɗuri ruwa, sai ruwan sai ya zama jini, sai ya ƙara canjawa, sai ya zama kitse. Wannan kitsen ka kama dabba in aka yanka aka matse shi, da shi ake yin turaren almiski. Haka Allah ita. Kamar irin nau'i na tsutsa wacce yanzu ana samunta a Japan, wanda ake ɗinka kaya mafi tsada mafi daraja a duniya tun a farko har zuwa yanzu. Tsutsotsi ne, amma kiwata su ake yi. In an kiwata su, akwai lokacin da suke ɗauka ana iya cire wani zare a jikinsu. Wannan zaren shine ake yin alhariri da shi. To kun ga wannan duk wasu nau'uka ne na ƙwaruka ko kuma na dabbobi wanda za a iya cewa asali ba a cin su, amma ana iya yin amfani da wani abu wanda yake a jikinsu. To irin wannan dan an siyar babu laifi. Amma yanzu ba za ka siyar da kare ba, ba za ka siyar da mage ba, in dai ba ya zamanto mage ce irin wacce ake samun irin wancan abubuwan a jikinta ba, ko kuma kare wanda ya zamanto horarre, shi ma ba a ci, ba a siyar da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk abin da Allah ya haramta, ya hana cin kuɗinsa kamar yadda hana cinsa. Kenan giya haramun ce, haramun ne a sai da giya. Sholusho haramun ne a shashi, amma ya halatta a siyar in an san wanda za a siyarwa ba sha zai ba, in an san wanda za a siyarwa ba zai siyarwa da wanda za su sha ba. In kana sai da sholusho, wanda ya zo ka san sana'a liƙi, sai ka siyar masa. In ka gan shi bai yi kama da mai liƙi ba, bai yi kama da wanda zai je siyar da masu liƙi ba, sai ka ce ba za ka siyar masa ba. In ka siyar masa, ka taimaka wa barna, cewa kai wa ta'awanu alal birri wa taqwa wala ta'awanu alal ithmi wal udwan. Duk abin da zai zamanto barna ne, kakka yi taimakekeniya a kansa. Kamar yadda ba za ka ce ba na shan giya ba amma zan je yin aiki a kamfanin giya, ba za ka yi ba. In kai aiki a kamfanin giya, da kai da masu kamfanin duk matsayin ku ɗaya, domin kana taimakawa sai da giya ne. To sai Ubangiji ta'ala ice fa in kazzabuka fa qur rabbukum dhu rahmatin wasi'a.
فإن كذبوك فقل ربكم ذو رحمة واسعة ولا يرد بأسه عن القوم المجرمين.
Idan waɗannan da aka saukarwa da wannan ayoyin aka ce kai musu bayani suka ƙi karɓar abin da ka zo musu da shi na bayanin halal, na bayanin haram, na bayanin abin da Allah ne ya halatta da abin da su suka halatta, bayanin abin da Allah ne ya haramta da abin da su suka haramta, Allah ya ce da Annabi faqul, ce ne da su, rabbukum zu rahmatin wasi'a, Ubangijinku ma'abocin rahama ne kuma rahamarsa yalwatacciya ce. Wala yuraddu ba'suhu anil qaumil mujrimin, amma ba wanda ya isa ya juyar da azabar Allah in ta sauka daga mutanen da suke mabarnata. Kun ga anan mutane ne suka yi wa Allah shishigi, kuma aka yi musu bayani, aka gyara musu wannan kuskuren na wannan shishigin, suka ƙi yadda. Amma sai aka ce da Annabi ya tausasa musu, ya ce da su faqur rabbukum zu rahmatin wasi'a. Wannan yana daga cikin usulubi wanda aka koyar da mu a musulunci. Nan za ka yi mutane wa'azi ko za ka yi musu nasiha, ka yi amfani da kalmomin da suka dace. Kan ka zo ka tara mutane, ka ga mabarnata ne, ka zo ka ce wallahi dukkaninku Allah wuta zai saka ku, dukkaninku Allah ba zai muku rahama ba, Allah ba zai yafe muku ba, ba wanda zai gane ka. Amma ka zo ka yi musu bayanin abu kaza mai kyau ne, abu kaza mara kyau ne, abu kaza ya dace, abu kaza bai dace ba. Ku duba barnar da mutanen nan suka yi tun daga farkon ayoyin da muke karantawa har zuwa nan, amma duk da haka Allah bai ɗebe musu ƙauna daga rahamarsa ba, ko bai ce ba zai yafe musu ba, sai ya ce fa inna rabbakum faqur rabbukum zu rahmatin, Ce ne Ubangijinku mabocin rahama ne, wasi'atin ko mayalwaciya. Watan wannan laifukan da kuka yi wa Allah, da ƙaryace-ƙaryace da kuka yi wa Allah, da ƙirƙire-ƙirƙire da kuka yi wa Allah, in kuka dawo kuka ce kun tuba, Allah zai karɓe ku. In kuka ce kun daina, Allah zai yafe muku, Allah zai muku rahama. Wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam baraka ala nabiyina Muhammad wa.